بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna Suratu Fatir, aya zai yi 31 zuwa illa ma sha Allah ko ila ma sha Allah. Na'am. 29, na'am. ثم خص من التلاوة بعدما عم الصلاة. Shikenan, to nan kaga ai maganan kenan, sai aka bar inda za a je, sai aka tsaya aka faɗi wani abu akan sallah.
Kila da za ka ɗauke thumma khassa min at-tilawati ba'da ma amma salata, sai ka ce an nafaqata. Ka gan shi? Shine magana din. Ma'ana thumma khassa nafaqata ne. Ka gani? Ala thumma khassa nafaqata min at-tilawati ba'da ma amma salat. Shine nan da ya ce thumma khassa min at-tilawati ba'da ma amma salata, sai ya ce salatu din ita ce allati hiya imaduddin, nurul muslimi, mizanul iman, wa alamatu sidqil Islami. Eh, ai kaga ba sallah ta game nafaka ba. Ai kaga sai mai shi nafaka. Ala al-awqati ko nafaqata ala al-awqati, wasu lokuta, wal masaki ala al-aqaribi, afwan, zuwa ƙarshe. Alaikum assalam. 28, na'am. Na'am. Ai da kai magana da zan kyau wani yi. Wadhalika tafawutu. Walakin al-ghafila yanzuru fi hadhihi al-ashya. Na'am. Mai matsala? Eh? Sai ce walakin al-ghafila yanzuru fi hadhihi al-ashya wa ghayriha nazara gafala. Ai ga rafkanan ne, ai ina kallon wa'annan abubuwa kallon gafalalle. Ya kalli sama, in ana ruwa ya kalli ruwa, ciyawa ta tsirai ya kalla, kallon gafalalle ke masu, ba kallon mai wa'azuwa ba. Ka gani? Yana kallon wa'annan da aka lisafta, da ai ba su kaɗai ne ba, akwai wanda ba lisafta ba. To duk ina musu kallo, kallon rafkana ne, ba kallon wa'azuwa ba. Shikenan? Kallon gafala, nazara gafalati. La tuhdithu lahu wa tadhakkuran, ba su haifan masa komai na wa'azuwa. Ka gani? Wani ƙarin tunani ba su daɗa masa komai na tunani. Wa innama yantafi'u biha man yakhsha Allah ila akhir ma qala. Na'am. Wallazi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi wannan da muka aiko maka ya Rasulullah min alkitabi, na littafi, huwa alhaqqu, shine kaɗai gaskiya. Tunda a wannan zamani kuma babu kamanta. Wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu, shine fa gaskiya. Duk wanda ya bar alqur'ani ya bata. Wanda ya bar alqur'ani ya taɓi. Shi wannan wanda aka aiko maka nan, wanda shi musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abun da ke gaba gare shi. Saboda ai kafin sa an ce zai zo. Da ya zo ba ya gaskata ba kenan. Inna Allaha bi ibadihi la khabiru. Sai kai Allah la khabiru, mai ba da labari ne ga bayinsa. Ya san komai Allah. Kuma Allah ta'ala basiru. Thumma awrathana alkitaba. Bayan nan sai muka gadar da littafi. Muka baro littafin, muka barwa allazina istafaina, wanda muka zaba min ibadina. Wato bayan nan littafi, wannan annabi mai zuwa ya gaji littafi har ta kai al'umma annabi Muhammadu, littafi ya dawo hannunsu. Faminhum zalimun li nafsihi.
E cikinsu akwai mai cutar kansa da kansa. Tunda ya sani yana saɓawa. Wa minhum muqtasidu. Akwai wanda yake tsaka-tsaki. Shi ayyukansa na alheri sun fi yawa daga na sabo. Wa minhum sabiqun bil khairati. A cikin su akwai masu rigirgin alkhairi. Har su kan ba zunubi. Sai abin da ba za a rasa ba sai dai hana rantsuwa. Rige-rige suke a wajen alkhairi. Wannan ya kare a ruga wurin wani, wancan ya kare a ruga wurin wani. Bi idinillahi. Shi wannan ɗin don taimako ne na Allah, ba don taimako da Allah ya bashi ba. Ina shi ma da ya zama kaman kowa. Su abun mamaki mu ko yanzu mun yi wasu iyaye, idan yaro na aiki ce kai a hankali, addini ne za ka bari. Ba sa masa fata ya ɗore. Ɗan yara ne suka tashi suna da cin zamani, mu ma mun yi mun gaji mun watsa, kuma za ku watsa. Kuma ikon Allah, hai Allah mai iko, wai kaga wai mai hankali ne ke kiran samari zuwa ga haka, addini a hankali ake yi. Akwai maganan a hankali amma ba gaba ɗaya ne ba, ba kowanne kare da doki ne zai iya cewa wannan ku bar shi a hankali, wancan a bari sai lokaci kaza. A ce ka je gona a ce maka addini a hankali ake yi, in ka je aka kama kafa. Masu zuwa neman noman nasu sun ji. Sabiqu bil khairat bi idnillah. Dalika huwa al-fadlul kabir. Dalika wanne zai koma na kusa kawai? Rikicin mu na magana a zuwa'ul bayan. Zai koma wannan jumla na koko zai haɗo har na can ƙarshen na farko gaba ɗaya. Dalika huwa al-fadlul kabir. Jannatu adn, ay aljanna za a ba su ta zama. Yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira, ana halatta musu abubuwan da ke cikinta na kayan kwalliya. Yuhallawna fiha min asawira min zahabi. Musamman suna kwalliya da zinari. Amma duniya dai an hana sa zinari sai mata. Mata su sawa mazajensu har zuwa zinari ko abin da ke ƙasa da zinari, tunda ba kowa yake mallake da zinarin ba. Amma mace ita wajibinta a duniya kwalliya, tunda ibadar da aka ɗora mata ba ibada ce ta sallah, amma sallah ta farilla, amma ibadan bin mijinta, daɗaɗawa mijinta, kada mijinta ya ga abin da zai ɓata masa rai a ɗakinta ko a jikinta ko a jikin ‘ya'yan shi. Da dama yasa wasu suke gudun auren ‘ya'yan talakawa saboda ba su damu da gyara ‘ya'ya ba. Haka za a bar yaron fito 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 yadda ka san an haƙo shi ne daga juji. Daga juji. Ce a kai ma yanzu kana da uwa, shi ina da uwa. Kaga ƙarshen ta in ta juye ta juye sai ta ce za ta jefi mijin ne bai kawo kaya ba. Amma ai bata nema ba. Ta nemi na yi masa wankan, mijin ya ce babu. Ko da za ta nema sai ta gama ci masa mutunci, to kawo wani sabulu. Za a yi wanka. To ta riga ta kai ka ƙarshe. Ko a cikin wannan sabulun wanka a ƙirgo abu 20. Babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Masu ibada da babu. Babu. Ba ka kawo ba, ta na ƙasa. Wanda duk abun da aka faɗi nan ba wanda ba za ka iya yin sa ba an bi ka da irin tsarin da ya kamata a bi ka da shi.
Kuma babu ranar gya in ka shekara ba kai ka to dan da ka zo ce to kaga akwai saura kaza, akwai saura kaza, akwai saura kaza, akwai saura kaza. Amma a lahira wannan hannun namiji za ka sa zinari in kana so, yana baka sha'awa. In ko bai baka sha'awa shi kenan, ba dole ba ne ba. Tunda ma tashtahihi al-anfusu ne. Min asawira min zahabin wa lu'lu'a. Wa libasuhum, kayan sawa su, fiha harir, wa libasuhum harir fiha. Kayan da da dama ba su taɓa ganin sa ba. Wa qalu, da suka duba abin ganin mu ne, alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazana. Inna rabbana lagafurun shakur. Godiya ta tabbata ga Allah alladhi azhaba anna alhazana, wanda ya tafiyan mana da bakin ciki. Isa ya ce bakin ciki ba neman shi ake ba. Ina da lokaci zai kare. Kuma sannan godiya ga Allah shine zancen yan aljanna. Kuma har yanzu kada ka ɗauka gida ka ce kai wani ne ya bugo ka isa kake ina ce a'a, tsakani da Allah ka duba ko mai mutum bako ka yi bako ka ce to ga ɗakin da za ka kwana. Ya duba ya kalli gadon sai kalli inda ka aje shi sai ce maka akwai bayi. A ce akwai bayi ka buɗa masa. Ya shiga kina ya kalla. Kaga ya buɗe famfo. Na'am, akwai babu to ruwan ɗumi fa, ina son ruwan ɗumi a nan. A'a, wai kai tukuna dole ne na saukar da kai ko ni na saukar da kai? Baƙon da zai maka haka sai dai irin baƙon gwamnati. Sun zo za su duba wani abu a wurinka aka ce sai ka bashi masauki, to fa nan ne kashi nan ne zai maka irin wannan ka'ida. Amma baƙo na Allah, ka bashi shi ya duba shimfiɗan, ya duba bayi, ya ga ina tukunyan dafa ruwa. Yanzu na neman ruwa kuma ya zan yi ruwan wanka. Sannan me? Sannan ya duba bayin ita, to ai baka babu takalmi. Akwai wani bayi mai takalmin da ba za a fita da shi ba. Za ka sa takalmin ka shiga bayan can za ka baro shi. To sai baƙo ina tambaka ina ba ina takalmi. Sai dan ba ka ƙara gobe ma rana ce. Gobe zai wuce ba zai kai shi yanzu akwai masaukin nan na ce babu, akwai baƙuwa ciki. To ɗan aljanna bai da irin wannan, ya kalla ya duba ce to ai Allah ba kaza. To ai Allah itatuwan ba kaza. To ai Allah babu kaza. Masu irin wannan masu babu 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 ina zaton nan duniya za a ba su sai dai su ta huta. Allah ba alheri ne ba babu nan fa. Ba a tambaye ka ne ba. Kisa baka san sharrinsa ba. Masu zuwa babu dai a aljanna ba su. Da je duba aljanna ce an ce akwai masu hidima, ina suke? An ce akwai kaza, ina kaza? To ina kaza? To ina kaza? A'a, ba irin su ake kaiwa aljanna ba. Suna shiga aljanna ba a yi magana sun ci ba ko sun sha ba ko sun yi menene, maganar su kawai alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazana. Jama'a sai a yi hankali. Dole ne a sake dubawa, musamman mata, musamman mata. Don dai abin da za ka yi ka gamsar da su ka gama ka je ka kawo ka kawo ka kawo an duba ce bai cika ba. Sai an duba in kuma ya cika ce to ai in ka duba ma tumatirin ya fi menene ɗin bo wata ta ba kai da Allah baka shiga system ɗin ba. Akwai ƴan ƙanana ƙananan nan tarugu. Ka gani ko me zai aiki ka tukuna. Su ce tumatirin ya fi tarugun yawa. Eh, wannan ruwa ne kawai da an tafasa an menene ya zama ruwa, ya zama kaza, ya zama kaza.
Kai ko nan ka dawo kana kwando guda na sayo. Kaga wannan yaushe za a sake nema? Ga kaza ga kaza ce gaba ɗaya ba abin da kai. Ai wannan ruwan ka sayo. Kaga shi ta rubu kaza kaza ta kaza kaza. Kawai naƙadi naƙadi naƙadi. Azhaba anna alhazana. Inna rabbana lagafuru. Mahalicin mu tabaraka mai gafara ne shakuru. Alladhi ahallana daral muqamati, wanda ya halatta mana gidan zama. Min fadlihi, daga kyautarsa. Wato ba cancanta muka yi ba, kyauta aka bawo. Kaga dai baka jin ƙorafi daga yan aljanna. Kuma ai an ba da labari aljannan nan kala kala ma take. Akwai ta zinariya, akwai ta menene. Ka je ka zaga ka kalli katangan ya aka yana ya zurfa ce. Ba an ce ai akwai wani zubar da ji wannan ne na ba zubar da ji ba ne ba. Me yasa Allah ba sami wannan ba aka sami wannan? Irin wannan ba zai shiga aljanna ba. Tunda bai da mutunci, bai san kiman kansa ba. Hakullu shi dai babu. Daral muqamati min fadlihi, na kyau daga kyautar sai ba mu cancanta ba. Ka so ko in ba ka yi wa kanka tarbiyya ba. Duk da dai ina gudun dai a ce gaba ɗaya ma mai irin wannan tunanin ba zai je gidan aljanna ba. Yana shiga kawai da wace ha to ani na irin ba irin ta wani ba. To ana ga ta wani ga ta san shi kaza aka ba shi. Akwai abu za gari iri ɗaya ne ma, amma wata ka kawo mata ita ce a'a ba ta wancan, ya za a ɗauki mai kin a ba wancan. To shi kenan ga shi in gwana wancan ɗin bari ita wannan aka yi mata wannan ɗin. Ta karɓa yanzu ta janyo ku shirya? Ai dole ta ƙara wa waccan daraja, ta ƙara mata aji. Bai wa Allah ke mai godiya ga Allah bai ce a ni kam yayi alhamdulillah alhamdulillah. Dama irin wannan nake ta mafarki in mallaka in arama. Yau gashi ni ko ya tabbata wannan ma nawa ne. To kai Allah ya saka maka da alheri. Amma ba ta ce to ma haɗin. Ahallana daral muqamati. Ba alaman ƙori min fadlihi. La yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lugu. Ka duba abin da suka yi magana sai suka magana jam'i wanda abin da ya haɗe wahala ba ta shafan mu a cikin gidan nan. To don Allah me kake nema ko a gida ko gidan ka samu na aljanna ai lahiya lahiya. An ka zaɓi gidan ƙasa kila za ka yi magana da bakin da za ka ɗaga ma gida. Ai ka ga ko a duniya shine wanda bullet baya hudawa. Kaga kyauta a kai bin wannan Allah na gode. Duk da ba kamar yadda na faɗin ba za a baka sai dai amman fa za a baka zuciyar godiya tun da wancan marar godiya ko me za ka bashi. Saboda shi Allah ya riga ya cire shi daga masu albarka. Duk abin da za ka nuna masa sai ya nuna shi ba mai kyan ka bashi ba, jabu ka bashi. Amma ka duba la yamassuna fiha nasabu, wahala ba ta shafan mu a ciki. Yau da mu da wahala abu da ake ce masa wahala mun yi ban kwana. Sannan wala yamassuna fiha lugu, gajiya ba za ta shafe mu ba. Ba maganan ka gaji kai rashe-rashe. La'alla da watan Ramadan a zuba kankare sannan kuma a ce a zo tafsiri. Ka ga rijalullahi masu ƙoƙari wanda in an zo ba ana zaune za ga mutum ya kama lilo kan na yin ƙasa ana tallaba kan ta lugu a can a aljanna babu lugu. To ka dubi babu da suke cewa babu abun nan sun faɗo abubuwa masu muhimmanci.
Amma a ce kana ce da ban ga kuka ba. Ni kuka nake so, ban ga rogo ba. Ni rogo nake so, ban ga kaza ba, ban ga kaza ba. Da a duniya ne zai ce ai ka haƙuri kawai, to ƙarshen ta can ba abin da babu. Za a kai su har inda za su ƙoshi. Amma irin wa'ancan masu ƙorafi babu, babu, babu. A irin wa'annan su aka siffata wa'inda zai yi wahala su je aljanna a wannan hali, sai dai kila bayan wahala. In ma ba su zama kafirai ba, tunda butulcewar ni'ima ne. Ko? Kuɗuwa mu na yau. Butulcewa ni'ima. La in shakartum wa in kafartum azabi la. Kaga wa'annan wanda ba sa godiya ga Allah, to kaga wa'annan sai dai azaba kawai. Sai dai azaba za a wadatar da su ba azaba idan aka fara musu azaba sai sun ce ta isa. Ta isa ce a ƙara. In ba azaba ba ai kai ba abin da zai ishe ka. Ko ba azaba ba ke babu abin da zai ishe ki sai dai azaba. Wayannan su ne ayoyi guda biyar ko? Na'am. Ɗan ɗaga murya da kyau ka san kana nesa. Tabbata mai daga cikin mai ce.
Wai wannan sakamakon na baya ne da aka karanta, innal ladina yatluna kitaballahi.
Eh, sakamakon su ne. Eh, tunda duk masu karatun littafin Allah ne. Tunda ma ina ma tsakaninmu da ita ma ai babu nisa ko? Walladini auhay, tunda ana magana daga abin da aka aiko ne. Ai tare suke. Da innal ladina yatluna kitaba sai dai an ware su saboda ainihin abin nan. Su ne duk maganan yan aljanna ne. To aya ta 31. Yadhkuru ta'ala anna alkitaba alladhi awhahu ila rasulihi. Litta Allah ke ba da labari littafin nan da ya aiko shi zuwa ga jakadansa. Huwa alhaqqu, shine kadai gaskiya. Wannan wanda muke karanta ina ma da Qur'ani a kusan sake daga shi. Ka a kawo, ka a kawo, ka a kawo ya guri. Eh. Sai abu ne ya dace ne kai masa kace wannan littafin duk duniya shine kadai gaskiya. Duk wani littafi a duniya ƙarya ne. La raiba fihi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. So kadan shine kadai gaskiya. Min kasarati mashtamala alaihi, saboda yawan abun da ya tattaro cikin littafi na min alhaqqi. Saboda haka nan hisa aka ce shine kadai gaskiya. Hasaru ne nan aka kulle magana din. Ka annal haqqa, kai ka ce gaskiya munhasirun fihi, ya tsaya ne a cikinsa kadai. Fala yakun fi qulubikum harajun minhu wala tatabarramu minhu wala tastahinu bihi. Fala yakun harajun fi qulubikum, kada ku samu wani matsatsi a zukatanku daga alqur'ani. Yaushe jiya ne muka shekaran jiya muka zame ko mana ana cikin karatun qur'ani da muka tashi kwasa sai muka samu kanmu 6:30. Shi ne daɗin karatu ne kai daɗin karatu, kowa ya shiru, wanda baya so ma shiru dole yi magana a tashi mana. Shiru aka yi tsit kawai malam, sai muka tashi muna shafawa, muna shafa bango, baka ta ya ce ina 6:30. Ana to ai yanzu aka gama asalin, yanzu za a yi karatu, yake sai dai gobe. Karatu rana guda ya ɓata saboda daɗinsa. To daɗin karanta shi ya yi daɗi, me za ka zaton ka sakamakon aiki da shi? Ai daɗinsa ya fi ka. ‘Ya'yan itatuwan ice ne ake cin sa ɗanye. Yaya ‘ya'yan?
Kaga ƴaƴan min babi aulad. Icen ka kama icen kana gagaya kana gagaya, wato daɗin sa ya kai daɗi, amma to ƴaƴan fa kuma fa. To haka wannan karatunsa kawai daɗi gare shi, musamman mai ganewa. In ka ga mutum ba zai fara jin daɗin Qur'ani ba, baya gane me ake cewa ne. Fala yakun fi qulubikum harajun min. Yawa sai za a je masallaci kaga yaro yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, o kaga wata matar tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Littafin Allah za a karanta, a'a ta goma ce ta yi latti ta zo daga ƙarshe ƙarshe. Harajun minhu wala tatabarramu minhu. Kuna ji? Kamar mu namu ne mu kaɗai nan masallacin. Ka tattoshe ƙofa kada wani ya ji. A'a, magana mu matsallakuwa yayi. Kada ku ƙosa daga gare su, daga gare shi. In ka ji ka gaji ko ka ji wani bacci shaiɗan ya yi maka irin wata sarƙa, ka ga fita waje. Ta sai dai kuma in ka fita ba dawowa. Ta ana irin wannan karatu in ka tashi sai dai ka samu ɗan uwanka kusa da ƙofa. Saboda kana la tatabarramu minhu wala tastahinu bihi. Ai kun ji? Kada ku wulaƙanta shi, ku yi masa riƙon darajantawa. Fa idza kana huwa alhaqu, in dai ya kasance haka kuma yake shine kaɗai gaskiya, lazima anna kullama dalla alaihi min al-masail al-ilahiyyati wal ghaibiyyati wa ghayriha mutabiqan lima fil waqi. Qur'ani ba tun dai da shine gaskiya, to kuwa ya zama dole anna kullama dalla alaihi, duk abun da ya nuna min al-masail na mas'aloli al-ilahiyya wal ghaibiyya da mas'aloli na gaibi, abubuwan da ke ɓoye, abubuwan bauta, wa gairiha mutabiqun lima fil waqi, za ka tara yayi daidai da abun da yake akwai. Kuma yi an bi, idan ma baka bi ba wani ka ya bi. Baka ga me Allah ya cika Bakar Aljazairi a cikin littafinsa Minhaj yake cewa tutubbi anubu'atuhu. Ko akwai wannan kalman, akwai wannan babin tutubbi anubu'atu, an bibi duk abin da Qur'ani ya ba da labari, an bi shi aka tara haka yake. Wani shi aikinsa an ce an yi ma wani annabi Yusuf kaza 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 kaza, an aka gama karatun zai ɗauke ya bi kuɗinsa. A wanne gari ne? A Misira ne. Idan ka tafiya ina ne inda aka ce Yusuf ya zauna, ina ne akwai gurbin tarihin Yusuf, akwai yaya aka yaya aka. In ka bibiya sai ka je ka ga abun yayi gaskiya ne, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Kila suna da ƙari masu ƙara ma. Gaskiya ne. Can aka yi maganan adawa. Adawa a ina suke, a wanne gari suke, shi ma ya bi irin bi sai ya ga gurbin, in ma an ce sun ƙare a ina ne suka wannan ne wurin inda suka zauna, ba a rasa kufansu. An yi labarin Fir'auna kaza kaza, la'annan ne wani kasurgumin arne ne da ya kai martaba yana da'awan allantaka. In ka je ka bi ka bi sai ka ga hammushansa an bi an gani. To haka an bibi duk abin da Qur'ani ya faɗi, an tadda shi mutabiqan lil waqi, mutabiqan bima fil waqi, yayi daidai da abin da ya auku, haka yake. Shi yasa ka ce eh lalle Qur'ani shine kadai gaskiya. Fa idza kana huwa al-haqu, to kuwa lazima anna kullama dalla alaihi min al-masail al-ilahiyyati wal ghaibiyyati wa ghayriha mutabiqun lima fil waqi. Ai inda bai yi daidai ba, ai da an sha kwakwazo da ake nema kare ta annabi ta kowane hanya. Da babu ne suka buga babu suka ebo sanduna, to ai fada tun da yake haka ne, to ai fada, to ai fada. A'a, ba magana fada ba, ina kuskure, ba maganan kuskure ba, ai fada kawai. To ai ba shirya fada ce, to shikenan za mu kashe ku wanda ya zo da shi.
Aka zauna aka yi mitin, Allah ta'ala ya fidda shi daga kisan. Fala yajuzu an yurada bihi ma yukhalifu zahira wa ma dalla alaihi. Kai, mu da wance bai yi ba. Sai ce bai halatta an yurada bihi, ai nufi da Qur'ani, ma yukhalifu zahirahu, abunda ke saba wa zahirinsa, wa ma dalla alaihi, da abunda zahirinsa ya nuna. Misalin kaga masu ce in an ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, tace waja'a amru rabbika ne. Aw waja'a malaku rabbika wal malaku saffan saffa, haka yake. Kaga a ce zahirin ba shi ake nufi ba, ba Allah ne zai zo ba, wani mala'ika ne zai zo. Ba sai misalin ma ar-rahman ala al-arshi istawa, su ce istaula ne, ai ba istiwa'i a kansa ba, a sama yake ba, Allah baya sama. Baya sama, baya kuma ƙasa. Babu shi a gaba, babu shi a baya, babu shi a hagu, babu shi a dama. Babu shi a waje, babu shi a ciki. Bai siffatu da akwai ba, kuma bai siffatu da babu ba. Ya subhanallahi, sai da ce masa babban babu. To saboda haka nan Qur'ani ya fi ƙarfin ka ce zahirinsa ba shine baɗininsa ba, ko baɗininsa ba shine zahirinsa ba, da zahiri da baɗininsa duk tare suke tafiya. Fala yajuzu, ai kun tuno nuniya. Fala yajuzu an yurada bihi, Qur'ani kenan, ma yukhalifu zahirahu, abunda ke sabawa zahirinsa. Wama dalla alaihi, da abunda zahirin ya nuna, abunda zahiri ya nuna shi. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannayensu. Sai dai an ce ya hannun nan yake, laysa kamithlihi shay. Eh, ya ce mana yana da hannu, amma bai gaya mana kamanninsa ba. Hannu mun san hannu, amma nasa ba mu san shi ba. Madalla alaihi. Littafin Qur'ani wannan wanda aka kawo Annabi Muhammadu, musaddiqan lima baina yadayhi, yana gaskata abubuwan da suka zo gaba gare shi, min al-kutubi war rusuli, li'annaha akhbarat bihi, saboda manzannin nan da littattafansa sun ba da labarin wannan littafin babban wanda ke shi ne gaskiya. Falamma wujida wa zahara, lokacin da aka samar da shi ya bayyana, zahara bihi sidiquha. Eh, nan alama falamma wujida, lokacin da aka samu wannan littafin Alqur'ani, ya bayyana, to kaga gaskiyan wa'incan annabawa ya tabbata. Don ba don aiko Annabi Muhammadu ba da wannan halin da wannan siffan, da annabawa abin da suka faɗi bai zama gaskiya ba. Sun ba da labari annabi zai zo mai kama kaza, mai kama kaza, a lokaci mai yanayi kaza, mai yanayi kaza. Kai, littattafan abincin annabi sai da suka faɗi. Za ka ce na yawaita, ban yawaita ba. Baya cin sadaka, amma yakan ci kyauta. Ka ga abincin da zai ci. A ruwan sanyi za ka gwada shi, kamar yadda wani sahabi ya gwada shi. Lokacin da suka iso Madina, ya ga baƙi sun taho wujiga wujiga. Ya tattaro, ya ɗebo ɗan dibino sai kawo, ce na yi alwashi wannan dibino zan ba wa waɗanda suka cancance shi, ni kuma na ga kun cancanci wannan sadaka, gashi. Annabi ya karɓa, sai miƙa wa sahabbai. Ya tafi kwanuka ya sake dawowa, in ke cewa wannan na ga kai mutumin kirki ne, babban mutum ne, ba ka cin sadaka, shi yasa nake so in girmama ka. Na kama wannan don girmama ka, ba wai don baka da abinci ne ba. Ka ji masu iya kyauta. Na kama wannan ne in karrama ka da shi, ba don baka da shi ba. Sai ce masha Allah, sai ya ɗauka sai ya ci. Sai ce gaskiya ne.
To kaga da a ce Annabi Muhammadu bai zo ba, ai da kaga littattafan da suka karanta ba ta tabbata ba. Shi Qur'ani ne ya tabbatar da annabtakan annabawan da suka gabata. Littafin manzon ne ya tabbatar da annabtakan annabawan da suka gabata. Shi zame musu shaida. Zahara bihi sidquha. Fahiya basharat bihi wa akhbarat. Su annabawa sun yi bishara da Annabi Muhammadu ko littafinsa, kuma sun ba da labarinsa. Wa huwa saddaqaha, kuma sai gashi ya gaskata annabawan kan abin da suka faɗi. ولهذا لا يمكن أحدا بيوا وني مهلوكي أن يؤمن بالكتب السابقة وهو كافر بالقرآن أبدا. Kai, daga ina ma wannan magana ne, sa mata alama ko makanka koyo kake. Amma fa tafsirin ka ne, ban da gaje ka ɗauki tafsirin masallaci kana gane shi. In naka ne, ko kuma ka je ka aro. Dan aro kakka ba ta masa littafi. Na'am, ina ne wa huwa kai kaga na je tsokanan kuna rasa wurin. ولهذا لا يمكن ahadan baiwa wani mahaluki an yu'mina bil kutubi sabiqa, ya gaskata littafan da suka gabata, wa huwa kafirun bil qur'ani abadan. Ya yi kafirci a Qur'ani, kafiri ne kawai. Saboda kana duk wanda bai musulunta ba a doron duniyar nan a yau kafiri. Ba wani magana a ce a to ai abokin zama tuntuni kafiran duniyan ba da su ake zaune a kasan ba. Sunan shi dan tawaye. Tun da littafinsa ne ya ba da labarin abun, shi ko bai yarda da littafin ba, me yayi? Kafara. Bai da wani suna da idace da shi sai kafiri. Ba za a ce masa ba gairu muslim. Ba wani gairu muslim, kafiri ne. Li'anna kufrahu, saboda kafircinsa bihi da littafin abin nan ɗin yanqudu imanahu biha. Tunda ya ƙi gaskata Ƙur'ani, to kuwa ka san imaninsa ya warware da wa'ancan littattafan ma, su ma bai imani da su ba. Tunda har wa'ancan littattafan ya kafirce musu, wanda ya kafirce da Ƙur'ani ya kafirce da Taurata, ya kafirce da Injili. Yahudawa, Nasara, kuji wanda suka karyo suka musulunta su ne ɗai musulmai, su ne kaɗai masu addini. Li'anna min jumlati akhbariha, daga cikin jumlolin labarin littattafan can, al-khabar anil qur'ani. Sun ba da labarin Qur'ani, sai kuka ƙaryata Qur'ani, to kun ƙaryata wancan labari. Kun ƙaryata ba'adin juz'in littattafan ku. Wali anna akhbaraha mutabiqatun li akhbaril qur'ani. Saboda maganganun da ke cikin wancan littattafan yayi daidai da labaran da suke na Qur'ani. Inna Allaha bi ibadihi la khabiru basiru. Ai lalle Allah Tabaraka wa ta'ala la khabirun bi ibadihi. Allah ya san bayinsa. Duk wani mugu, duk wata muguwa, har in za ki fito fili ma ki fito fili, amma Allah ya bankaɗa mana asirinki. Allah ya tona asirinka. Inna Allah khabirun bi ibadihi. Basirun, kuma yana kallon su. Fayu'ti kulla ummatin wa kulla shakhsin ma huwa la'iqu bi halihi. Don haka zai bawa dukkan kowanne al'umma da kowanne shaksiya ma huwa la'iqu bi halihi, abun da ya dace da yanayinsa. Wa min zalika, daga cikin wannan ainihin har yanzu, anna shara'i as-sabiqata la taliqu illa bi waqtiha wa zamaniha.
Kai, ai wannan karatun sashi a wuri guda da za a warware shi a yi shi dalla dalla, littafin talaka ba zai iya sayan shi ba. ومن ذلك أن shari'o'i da ake da su as-sabiqa da suka gabata, shari'an da take cikin Taurata, Injilu, Zaburu, Taura, waye, dukkan wa'annan shari'o'i la taliqu, ba su dace ba da wannan zamani, illa bi waqtiha, sai da wancan lokacin. Amma yanzu an wuce su. Addinin musulunci ya wuce su. Tunda shi ne sabo, shi ya zo daga Allah. Illa bi waqtiha wa zamaniha. Shi ko musulunci bai da ƙarshe. Salihun li kulli zamani. Eh, me yake da suna salihun li kulli na bi kulli zamanin wa makani. To ya yi daidai da kowanne zamani, ya yi daidai da kowanne ainihin abin nan. Ba za a ce wai wani can jakin philosophers. Jakin philosophers. Ya ce yanzu an ci gaba, ana da technology. Wanda ci gaba aka yi? In dai Aristo ne, to kafin Annabi Isa ma yake. Hatta falsafar ta ka ta bakin wani tsoho, falsafar ta kama baka san asalinta ba. Amma da ka san asalinta, ai da baka fara faɗi ba an ci gaba yanzu an wuce addini, a tuntune yake faɗa da addini. Ashe ba baka san Ariston ba. Balle Aflaton din, balle Sakatar din. Jakinsa kake kawai ɗan dakon falsafan. Baka san falsafan ba. Saboda haka nan wannan tuntuni suke. Sun yi faɗa da Annabi Isa, sun yi faɗa da wane ne bayan Annabi Musa abin to tun kafin nan ba mu samu dai tarihin waɗanda sunansa ya fito fili ba, sai dai na waɗannan aka samu tarihin su. Saboda haka nan wannan ba abin nan ba ne. Don haka nan addinin musulunci ya riga dukkan komai, addinin Allah ba maganan ilhadi. Fa yuta kullu ummatin wa kullu shakhsin ma huwa la'iqu bi halihi. Wa min zalika, daga wannan har yanzu, anna shara'i as-sabiqata la taliqu illa bi waqtiha wa zamaniha. Ai kamar na wuce nan ba. ولهذا ما زال الله يرسل الرسل. Wannan yasa kaga Allah bai gushe ba yana aiko manzanni, rusula, rasulan ba'da rasuli, hatta khatamahum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Har ya karkare su da Annabi Muhammad. Faja'a bi hadha shar, ya zo da wannan shari'a alladhi yasluhu li masalihil khalqi ila yawmil qiyamati. Don haka nan ya zo da wannan shari'a alladhi yasluhu, wanda ya dace, wanda yake dacewa li masalihil khalqi, ga maslahohin halittu, gyaruwan halittu, ila yawmil qiyamati. Wa yatakaffalu bima huwa alkhairu fi kulli waqti. Wato Allah ne ke tsayawa bima huwa alkhairu, da abun da yake alheri ne, fi kulli waqti. ولهذا لما كانت هذه الأمة، wannan al'umma ta Annabi Muhammadu da ta kasance akmalal umami, cikaton al'ummu ne uqulan, ko kuma ta fi dukkan al'ummu hankali, wa ahsanahum afkaran, ta fi su kyawun tunani, wa araqqahum quluban, ta fi su lagwaigwaitattun zukata, tausayi, wa azkahum anfusan, ta fi su tsarkin rayuka. Istafahum ta'ala, Allah ya zaɓi wannan al'umma, wastafa lahum dinal Islami, ya ka zaɓa musu addinin musulunci, wa awrathahumul kitaba al-muhaimina, ya gadar musu da littafin da ya tattaro ala sa'iril kutub. Ita ce aya ta 31. To ta 32. ولهذا قال ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Dan muka ganar da littafin nan da ainihin istafaida min ibadina alladhina istafaina, wanda muka zaba muka ba su gadon littafi. Wa hum hadhihi al-umma, sune wannan al'umma, al'umman Annabi Muhammad, sune aka gada musu da littafi. Duka yanzu wani ilimi an karɓe shi.
Abun da ke hannunsu an soke. Ba sauran addini da za ka yi Allah ya karɓa sai dai musulunci. Faminhum zalimun li nafsihi ay bil ma'asi allati hiya duna al-kufr, wanda bata kai kafirci ba. Wa minhum muqtasidun ay muqtasirun ala ma yajibu alayhi, ya tsaya kan abun da ya wajaba gare shi. Tarikun lil Muharram. Wa minhum sabiqun bil khairati ay sara'a fiha, yana rige-rigen alheri. Wannan wani zaɓi ne na Allah. Wajtahada fasabaqa gairahu, shine ya tsaya har ya samu tserewa wuce shallake waninsa. Wa huwa al-mu'addi lil fara'idi, shine mai bayar da farillai ba kakkautawa, babu rauni. Al-mukthiru minan nawafili, mai yawaita nafilfilu. At-tariku lil muharrami wal makaruhi, wanda yake barin haram yake barin makaruhi. Fa kulluhum istafahu Allah, ai dukkan su Allah ya zaɓe shi ta'ala li wirasati hadal kitab. Wa in tafawatat maratibahum, ko da martabobinsu sun fifita, wa tamayyazat ahwaluhum, yanayinsu ya bambanta, falikulli minhum qistun min warasatihi, kowanne na da kaso na gadonsa. Hatta zalimu, sai kaga shi da ƙarshe ya koma baya, hatta zalimu li nafsihi, shi ma ya dan ɗebo wani abu, amma abunda muqtasidu ya ɗebo ya fi na zalimu. Mai khairatu wannan kan ya ɗebo ƙarshe. Fa inna ma ma'ahu, abunda ke tare da shi min aslil imani, zalimu kenan, na asalin imani, wa ulumil imani wal a'malil imani, ilimin sanin imani da kuma ayyukan imani, min alwirasatil kitabi, tunda a'malul qulub da a'malul jawarih yana yi daidai iyawansa. Li'anna al-murada bi wirasatil kitabi, abunda ake nufi gadon littafi, wirasatu ilmihi. Yasa ya aka ce annabi bai bar dukiya ba, ilimi ya bari. Ana maganan annabi mai ya bari, annabi ba a gadon shi. Abinda ake gada daga gare shi ilimi. Wanda ya kafta da yawa ya ɗiba da yawa, wanda ya ɗan ɗauki abin da ya ɗauka ya yi wa kansa ƙwauro. Don haka nan abin da ake nufi shine illi annal murada bi wirasatil kitabi wirasatu ilmihi. Saboda haka nan kowa na iya ɗiba. Mu nan baƙaƙe muna iya runguma mu kwasa. Ka tadda kamar yadda za ka tadda wani daga kaza ya koma shine shugaban kaza gaba ɗaya. Wa amalihi, da aiki da littafin. Wa dirasatu alfazihi, da karanta lafazan Qur'ani. Wastikhraja ma'anihi, da hiddo da ma'anonin. Wa qawluhu bi idhnillah sabiqun bil khairati bi idhnillah. Wannan bi idhnillah raji'un ila sabiq ɗin nan ne, ila al khairati, li alla yagtarra bi ilmihi, don kada wani ya rudu da iliminsa, don kada ya rudu da bi amalihi dai. Wani rudu da aikinsa ya dinga gani da cikin bayan mutum lambarsa ta fita a zalimu ko ta fito a muqtasidu, kaga bai shiga ba. In ko ta fito a sabiqun bil khairati, to yana na khairatinsa. Li alla yagtarra bi amalihi, bal ma sabaqa ila al khairati illa bi tawfiqillah. Ba wanda zai samu rige-rigen alheri to malam sai dai da datarwa Allah. Yasa kullum muke roƙon Allah yi mana muwafaqa, sai da tawafu, sai da muwafaqa. Allah kai mana muwafaqan duniya da lahira. Komai namu Allah ka samu dace. Illa bi muwafaqatillahi ta'ala wa ma'unatihi.
Fayanbaghi lahu, ya kamata gare shi an yashtagila bi shukrillah. Shi kuma asabiqu. To sai ya kamata ya shaggara kansa da godiya ga Allah. Ainihin alama an'ama bihi alaihi. Zalika huwa al-fadlul kabir. Saboda ya samu musabaka, yin wannan tasabuki yana daga cikin daraja falalan, huwa al-fadlul kabir, shine kyauta mai girma. Ai wirasatul kitabi aljalili, gadon littafi mai girma, liman istafa ta'ala, na wanda Allah ya zaɓa ne min ibadihi, huwa al-fadlul kabir alladhi jami'an ni'ami, gaba ɗayan ni'imomi, bin nisbati ilayhi kal adam. Dukkan wani karikite kayan kola a wurinsa kaman babu ne in ba wancan ba. Fa ajallu ni'ami, ni'imar da tafi dukkan ni'ima girma alal itlaqi, wa akbarul fadli wirasatu hadha kitab. Allah ka ga Allah ka ba mu iko mu tashi mu gada, tunda tashi kawai za a yi, amma ba za a iya tashi ba sai da taimakon Allah. Aya kera aya ta 33. ثم ذكر جزاء الذين أورثهم كتابه. San Allah sai ya ambato mana sakamakon wanda ya ba su littafinsa, ya gada musu, ya mallaka musu littafin kamar gado. Aka ce sakamakonsa jannatu adan yadkhulunaha. Ai jannan kuma ma shigar ta za su yi. Ai jannatu mushtamilatun alal ashjari, gonakai ne sun tattaru akan itatuwa, wa zil da inuwoyi, wa zalil wal hada'iq da gonakai Allah hasana, wal anhar da rafuka al mutadaffiqa mai ruwa, wal qusuru da gidaje al aliya, wal manazilil muzakhrafa da gidajen da aka yi masu kwalliya, fi abadin, cikin zama za a zauna har abada, la yazulu, la abadin la yazulu, fi abadin la yazulu, wa aishin la yanfadu. A rayuwar da ke ciki kuma ba zai kare ba. Ballantana ce ba ayo oda ba, wannan sun tsufa yanzu ba a sake su ba. Al-iqamatu da aka ce al-iqama, al-iqama fa jannatu adani, janna aljanna zama, ai jannatu iqama. Adafaha lil iqamati, an jingina ta zuwa ga zama nan. Li'anna al-iqamata wal khuluda, zama dawama, wasfuha siffanta ne, wa wasfu ahliha. Yuhallawna fiha min asawira, ana halatta musu cikin aljannan nan daga kayayyakin kwalliya min zahabin. Wa huwa al-huliyyu, shine kayan da ake yin kwalliya da shi, allazi yuj'alu fil yadaini, a sa a hannuwa, ala ma yuhibbuna, akan yadda suke so. Wa yarawna annahu ahsanu min ghairihi. Tunda wani yana nan bai ganin ya sa ƙarfe a jikinsa. Wani a duniya ba dan an hana sawa ba, habba da jikinsa ko ina ya maka da zinariya. To amma ya haƙuri, lahira da nan za ka samu. Kai kuwa da kwayan kwalliyanka ba ƙarfe a ciki, shi ke da ba za ka dole sai ka samu, sai kana so. Ar-rijalu wan nisa'u fil hilya, maza da mata na cikin kwalliya fil janna. Sawa. Maza da mata cikin gidan aljanna daidai ne, ba wane wannan kaya na mata ne ba, wannan kaya na kowa ya sa wanda ke so. Amma a nan duniya bai halatta mace ta yi sha'awan kayan namiji, bai halatta namiji yi sha'awan kayan mace. Allah ya tsine wa mutarajjila, Allah ya tsine wa mutakhannisu. Mai yuhibbu yarawna ay ahsa abin wa yuhallawna fiha lu'lu'a. Yunzamu, ana tsara shi ne fi thiyabihi. Wa idan ne mai rakacin ba. Kenan ƙwayoyi ne ko ƙarafa ne a sassarƙa su, a sassarƙa su, a sassarƙa. To ɗinkin sa ma yaushe shekara nawa zai ɗauka?
Dai wancan na kunne. Fa yaqulu wa ajsaduhum wa libasuhum fiha harir, ay min sundusi, na sundusi harini, wa min istabaraqin akhdarin, istabarak ainihin kore. Ai za a je ko? Na'am. Aya ta 34, walamma tamma na'imuhum, da ni'imominsu suka cika, kamulat ladzatuhum, yo ai daɗin su ma ya cika. Qalu alhamdulillahi alladhi adhaba 'anna alhazan, wa hadha yashmilu kull hazani. Wannan ya haɗa dukkan hazan da su hammu da su gammu da su wane ne duk babu. Fala hazana ya'ridu lahum, ba wani baƙin ciki da zai zo ya same su. Bi sababi naqasin, don naƙasa fi jamalihi. Ai wanda muka zauna muna gaddama da su akan hatsarin, to malam kaza ba ku tuno gidan aljanna ne ba. To kana son ha aljanna ma ka tafi da bakin cikin ka. Mu dai Allah ka kawar da shi. To a cikin gidan aljanna ai ba za ka ga waye zai zo wulaƙanta addini a gidan aljanna. Babu. Saboda haka da bakin ciki ya ƙare. Fi jamalihim, bi sababi naqasin fi jamalihim, wala fi ta'amihim, haka babu naƙasa abincinsu, wa sharabihim, wala fi ladzatihim, haka jin daɗinsu, wala fi ajsadihim, wala fi dawami lubsihim, haka nan dawwaman sa su ɗin, zaman su ɗin ba sa gajiya. Duniyar kuwa an kana ci ka ji ka gaji da nan wurin. Fahum fi na'imin ma yarawna alaihi mazidan, ba sa ganin akwai wani daɗi. To ai Allah cire musu ma wannan tunanin daɗin, shi ya ƙara ya yi kaɗan, ga abin da aka wace kaza nake so. Wa huwa fi tazayudi abadal abid. Daɗuwa yake ha gaban abadan ha abada. Ke mai son aba aba babu babu, dama kin tsaya kina bautan Allah, kila ki samu, kila Allah zai wadatar da ke. Amma a irin sa idonki kai. Inna rabbana lagafur, ainihin haythu gafara lana zallati, shakurun Allah haythu qabila minna alhasanati wa dha'afaha, ay nunnunka ta, wa a'tana min fadlihi ma lam tablughu a'maluna. Ya mana kyauta a ayyukanmu abunda ayyukanmu bai kai ba. Ya ba mu abunda ba mu cancance shi ba, wala amaniyana. Dai wannan yana nuna kai wannan zuciya an wanke ta ne. Amma wanda ya shiga aljanna ba da wankakkiyar zuciya ba, sai ya ga wani abin ya ce ni na wannan nake so. Tunda gidajen nan da fifiko, hatta ana daga ƙasa za a dinga kallon wasu taurari, a ce ba taurari ba ne ba, gidajen su wane ne, gidajen su wane, gidajen masu kaza ne. Kaga rinkin gayyar taurari ce ai gidajen su wane ne. Fa bi magfiratihi, da samun gafararsa, najau min kulli makruhin wa marhubin. Wa bi shukrihi, da gode masa, wa fadlihi, hasala lahum kullama ragib, kullama kullu margubin dai wa mahbubi. Aya ta 35, alladhi ahallana ay anzalana, wanda ya sauka da mu nusulal hululi, ainihin irin saukan shiga, wastiqrari. La nazulu ainihin mu'abbirin, ba wai mu ba za mu gushe ba muna ƙetarewa wa atibari la daral muqamati, ahallana daral muqamati, ay ad-daru lati tadumu fiha al-iqama, wanda zama zai dawwama a cikinta. Wad-daru lati yurgabu fil maqami fiha, gidan da ake sha'awan zama cikinta, likasrati khairatiha wa tawali masarratiha, da jerantuwan kayan murnanta, wa zawalu kuduratiha.
Wa dhalika al-ihlalu, wannan sauka aure, bi fadlihi alaina, bi fadlihi, da kyautansa ne aka mu, wa karamihi. La bi a'malina, ba ayyukan mu suka ba mu ba, falaula fadluhu, ba don kyautan Allah ba, lama wasalna ila ma wasalna ilaihi. Da ba mu kai inda muka kai ba. Zaka ce kullum mummuni yana kallon bayan inda ya bullo, yana kallon bayan inda ya bullo, yana yin gaba. Ya la yamassuna fiha nasabun, wani wuya ba zai shafe mu ba, wala yamassuna fiha lugu. Ai la tabun fil abadani, babu gajiya a jikunkuna. Wala fil qalbi wal quwa, haka a ƙarfi abin nan, wala fi kasrati tamattu'i, haka yawan jin daɗi. Yanzu ba gaba ko daɗin yawa sai kai ƙiba ta zama ciwo. Mutum na tafiya ya daɗi shi. A rasa ya za a yi, a je ce abinci ka ci ƙiba kai ko sharri ne, likita ya iya lalata. In ya zai kalle ka kawai kafar ka ta nan sai ce nama kake ci, nama ne mai da ya dace. To ni saboda Allah ina na ga nama. Ya ce a ka ci nama ne yasa wannan ciwon ya faru. To wasu ne ba ko haka ne. To amma ga kitsen gashi hatta za ka ji suna da ai operation ɗin mai kitse ma ya fi wahala. Wa hada yadullu ala anna Allah ta'ala yaj'alu abadanahum. Allah zai sanya jikkunansu ya halicce su fi nasha'atin kamila. E cikakka halitta wanda ba ta tsufa. Wa yuhayyi'u lahum, ya shirya masu ainihin min asbabir raha ala dawami tutur ma yaquluna bi hadhihi sifa. Bihaythu la yamassuhum nasabun wala lugubun wala hammun wala hazanun. Wa yadullu ala annahum, na nuna mana su ɗin nan, la yanamuna fil janna. Ba sa bacci aljanna. Li'anna an-nawma fa'idatuhu zawalu ta'bi. Gushewan gajiya. Duk inda ka dawo ka yi tikis, taga taga taga, ka ci abinci sama sama, ka samu wani wuri ka zube. Bayan wasu awoyi in ka buɗe ido ka ce zan jan ƙarasa aiki na. Ta to can lahira babu, aljanna kai. Fa'idatu zawalu ta'abi wa husulur rahati bihi. Wa ahlul janna bi khilafi dhalika. Wa li'annahu mautun asghar. Bacci. Wa ahlul jannati la yamutuna. Ja'alana Allahu minhum bimannihi wa karamihi. Sai mu tsaya nan ko? الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.